Bismillahir Rahmanir Rahim. Haramtacciyar soyayya kashi na 20. Safina kuwa da zazzafan zazzaɓi ta tashi da amai, ta yi har ta galabaita, tana haka ya shigo gidan yayi ta sallama. Shiru, ɗakin ta ya wuce ya same ta kaca-kaca cikin amai. Da gudu ya ƙarasa ba tare da ya damu ba, ya sunkuce ta kan ƙirjin shi. Pretty, lafiya? Baby duk ya ruɗe, ganin yadda jikinta ya ɓaci ya sa ya yi bathroom da ita, sai da ya wanke ta tas kafin ya ɗan ta a towel. Yana shimfiɗe ta, mama na shigowa, ai sai salati, gashi duk jikin shi ya jiƙe da ruwa. Salati kawai take rabkawa don abin ya fi ƙarfinta. Rashin kunya yaron nan ya koyo a tafiyar da ya yi ƙasar waje. Me nake gani haka ni Zuwaira? Har cikin ɗaki ka biyo ta kuma me ka yi mata? Shi dai kawai yana ta matar shi. Ko ta kanta bai bi ba, sai da ya sa mata kaya ya sunkuce ta yi waje da ita don bai ko jin mama tana biye da su. Ya sa ta a mota ya shiga ya ja su sai asibiti. Na suka bar mama a tsaye. Na suka bar mama a tsaye tana sallallami, ita ta ga ta kanta. Allah ya haɗa ta da ɗan zamani mara ta ido. Suna zuwa likita na jiran su don ya kira shi tun a hanya. Gani yadda ta galabaita yasa aka ɗaura mata drip. Yana manne da ita ya ƙi matsawa nan da can. Duk yadda dakto ya so ya fita ya ƙi, yana ganin namiji ya fita ya bar shi da matar shi. Sai da ya ga ta samu bacci hankalin shi ya kwanta. Har ya samu damar kiran Yusuf ya faɗa mai yana ajiyewa uncle na kira. Sagir, ina ka kai Safina? Muna asibiti ne. Lafiya? Ba ta jin daɗi ne uncle, an ba ta gado ma. Okay, wani asibitin? Ya mai bayani. Okay, ga mu nan zuwa. Yana ajiyewa su mama na shigowa yana ganin ta. Ya ɗauke kanshi don ya riga ya shirya wa matar nan. Ganin Ummi ya sa ya gaishe ta cikin jin kunya. Ta ce yaro na ya zo gari bai ko neme ni ba. Ya fara sosa ƙeya ya ce zan zo Ummi, abubuwan ne sun yi min yawa. Rashin kunya dai ta yi ma yawa, cewar mama. Halima, ki min iyaka da ɗanki ya bar min yarinya haka. Bayan cikin da ya ɗirka mata kuma ba zai bar ta ta huta ba. Oni Zuwaira, ‘'ya'yan yanzu sai dai a bar su in ban da rashin kunya. Shigowar su uncle ya sa ta yi shiru, faɗan ya koma kan shi ba tare da ta ko amsa sallamar su ba. Anti Nina ce ta kuma gaishe ta. Khadija, kun ɓata yaro da rashin ta ido, to daga asibitin nan bana so in kuma ganin kafar shi a gidana. Ku tasa ɗanku ku wuce gidanku da shi. Anti Nina ta ƙarasa kusa da gadon tunan da Sagir yake. Duk surutun da take yi yayi kamar ba shi ake wa ba, sai danna wayar shi yake yi. Son ka mana yaji tunda ka dawo ban kuma saka ka a ido ba. Ashe ana tare da uwar gida, shi yasa aka guje mu. Alhaji ma ya ƙaraso. Son bayan baka son matar me na zuwa kana damun su, ka bar mata ‘yarta dan Allah ya sauke ta lafiya ta yi aurenta. Ya kalli uncle amma bai ce komai ba. Ya gaida shi irin ya basar da zancen cikin ran shi ya ce yaro zaka dawo hanya, mu je zuwa. Suna haka suna ta tattaunawa tsakanin su. Doctor ya zo ya musu bayani. Za ku iya tafiya idan ruwan ya ƙare. Aman da take yi ba wani abu ba ne ba ga mace mai ciki, sai dai a kula da abubuwan da ya kamata ta riƙa ci. Sun ɗauki lokaci a asibitin kafin su tafi. Mama ce dai ta ƙi tafiya, wai sai an yi sallama za su wuce. Har Ummi ta ce yaya mu je in sauke ki, Sagir ya maida ta gidan. Ta ce ina, zama daram kafar ta kafar ‘yarta. Shi ya taka ma Ummi da su uncle har wurin mota. Anti na mai tsiya. Son Allah ya inganta ya kuma ƙara lafiya. Ko ma riƙa ganin ka a gida. Ya dukar da kai yana sosa ƙeya. Sai da suka tafi Yusuf ya iso cikin zolaya ya ce baban baby, kai ke jinyar ashe? Wa kake son ya min jinyar? Mu je daga ciki, wannan fitinanniyar tsohuwar na ciki. Wace kenan? Mamanta ya sa dariya. O ba da kai ba ko? Ummi ce mama na ni. Suna shiga Yusuf ya duka har ƙasa ya gaishe ta. Ta amsa cikin fara'a da godiya. Ya tambaye ta mai jiki ya tsokano ta. Ga ta nan ta janyo ma kanta ta biye ma mara kunyar nan in ban da zamani. Yusuf na tafiya ta farka daga baccin ta fara motsawa. Da sauri ya ƙaraso wurinta. Pretty, kin tashi? Sannu, ina ke miki ciwo? Ta ce zan yi fitsari. Lokacin mama ya shigo daga sallar da take da ta je ya ɗaga ta zaune ya ce sai in cire drip ɗin, bari in kira doctor. Sai da aka cire ya kama ta, mama na bari in kai ta, ko ta kanta bai ba. Sai da ya shigar da ita har ciki ya fara ƙoƙarin ɗaga mata riga ta ce me haka? Zan taimaka miki ne. No thanks, ka fita zan iya. Ba inda zan je, ki yi malama, me kike ɓoye min? Ki tawa ce, komai naki nawa ne, so ki yi ina jiran ki ko in cire miki pant ɗin da kaina. Ta waro ido ganin zai matso ta san zai aikata. Ta ce zan yi. Ta yi saurin dukawa sai da ya gama ya bata ruwa ta yi tsarki ta miƙe ya rungume ta tsam a ƙirjin shi. Sorry pretty, baby na baki wahala ko? Ki yi haƙuri kin ji? Ya sa hannu a cikin yana shafawa.
Pretty, ba zan iya faɗa miki irin farin cikin da kika bani ba. Kin gama da ni a rayuwa, kin bani kyauta mai tsada wanda ba kowa Allah yake bawa irin ta ba. Please take care of my child. Ina son cikin nan kamar raina. Ta ce, "Sagir, muna toilet ne, mu fita." Sai da ya gama matse ta kafin suka fito ɗakin, suka tarar da sarkin mita. Ban ɗakin ne ku ɗauki lokaci haka? Ya mata na kurma, sai da ta gyara mata gadon ya kwanta, ya kira nurse ta mayar da drip ɗin. Ya zauna a kujerar kusa da gadon, ya riƙo hannunta ya damƙe ta mau kamar za a ƙwace mai ita. Yana kallon fuskar ta yadda ta ɗan faɗa kaɗan, ya ga hasken da ta ƙara, ga ƙirjinta sun ƙara kumbura. Ji yake kamar ta buɗe mai ya sha, sai dai ga 'yar sa ido a wurin. Kallonta da yake yi yasa ya ji ya shiga yanayi. Ga mama ta kasa ta tsare har idon shi ya fara kaɗawa. Ganin ya fara sakin layin da yake yasa ya miƙe ya fita. Ya samu dakto ya mai magana. "Ka taimake ni. Ka san yadda za ka kori matar nan a asibitin nan, please." Ya kwashe da dariya. "Baka da sauƙi, friend. Ka bar ta mana, tana jinya ne fa." "No, I want privacy with my wife. Ina so in ɗauke ta mu tafi gida, ka ba mu sallama." "Okay, bari in ga yadda za mu yi." Ya kira nurse ya mata bayani, ta wuce ɗakin. Ta ce, "Baba, lokacin ziyara ya ƙare, za ki iya tafiya sai gobe." "In bar ta da wa? Ita kaɗai tana fama da kanta ko da ƙwazabar fitinannen can?" "Baba, doka ce ba ma barin masu jinya, muke kula da masu jinya. Shi ma mai gidan mun yi mai bayani ya tafi, ke ma za ki iya tafiya sai gobe." "Ya tafi?" "Eh." "To shi kenan." Ta miƙe ta fara tattara abin da za ta ɗauka ta fita. Safina ma yi ce kamar mai bacci. Sai da ta fita ta buɗe ido tare da ajiyar zuciya. Sai da nurse ta faɗa mai ta tafi ya ce, "Thank God." Friend, mace mai ciki tana iya samun kanta da buƙatar saduwa ne sosai, kuma wata tana samun kanta da tsanar mijin. "Okay, thanks." Ya miƙe ya fita ya koma ɗakin. Sai da ya tura ƙofar ya ƙarasa kan gadon ya kwanta. Ya matse ta ƙirjinsa sai da ta yi ƙara. Ya sassauta riƙon. "Pretty, ba kya jin ciwon komai a jikinki?" Ta girgiza mai kai. Ya jiyo da ita tana fuskantar shi. "Baby, I love you so much. Ina jin son ki, duk motsin da zan yana ƙaruwa. Ba zan iya faɗa miki irin yadda nake jin ki ba a raina. Baby, kina son Sagir? Kina son ciki na? Please ki so shi, ki so baban shi. Ku ne farin ciki na. Ki haifa min shi, kar ki yi min wasa da shi, please." Tana kallon shi, son shi na ƙara zatsa ta. Lallai ta zama mai sa'a. Allah ne ya bata miji na nuna masa sa'a kuma yana son ta. Ta fara shafa fuskar shi ya murmushi. "Pretty, kina son wannan sajen ke ma?" Cikin haɗa gida ta ce wace ce take so da. Yayi dariya. "Ni ne nake so. Da matata tunda tana so, sai me kike so?" Ta yi shiru ya ce, "Kin san me nake so a jikinki?" Ta girgiza kai. Ya shafa ƙirjinta sai da ta ajiye zuciya. "Pretty, ina son su, suna ɗimautar da ni." Da kuma ya kai hannu lips ɗinta, sannan da nan ya kuma shafo hips ɗinta. "Baby, kin haɗu da yawa. Ina son in ga kin shafa lipstick." Ya kai bakin shi cikin nata, ta fara sha cikin shauki ba tare da ya shirya ba. Ta fara yawo da hannunta ƙirjin shi tana shafawa tare da miƙa a jikin shi. Jin ƙafar ta ta shafi kanshi sai ya susuce ya fara romancing ɗinta ba ji ba gani. Jin motsin ƙofar ya sa suka dawo daga duniyar romance ɗin da suka je. Shi ya fara miƙewa yana saita kanshi sai da ya gyara rigar jikin shi ya isa bakin ƙofar ya buɗe, ganin doctor ya sa ya tokare ƙofar. "Lafiya, malam?" Ya ce, "What?" "Sagir, baka da mutunci, ka matsa in cire mata drip." "Malam, an cire mata, ka ba mu takardar sallamar mu. Ko sai mun koma yi ma wani cikin a nan." Ya ce, "Gashi ɗan iska, ka bar min asibiti. Ka bar min asibiti ka kwashe matarka ku wuce, kuma idan ka ci gaba da wannan rawar kan zaka iya hasarar cikinka. Gwara ka yi taka tsantsan." Ya ce, "Me kake nufi?" "Idan ka cika saduwa da mace mai ciki, idan mahaifarta ba ƙarfi, cikin na iya fita." "Ok, na gode. Yanzu za mu bar ma asibitin. Ba za ka bari in ga patient ɗin tawa ba?" "A'a, mun gode, je ka, ya ji sauƙi." Ya san halin da take ciki, shi yasa ya hana shi shiga. Sai da ya kulle ƙofar ya ƙarasa ya ɗaga ta ya gyara mata riga. Ya ɗauki hijab ya sa mata, ya ɗauki wayoyinsa suka fita yana riƙe da ita. Gidan shi ya wuce da ita, bata ce da shi komai ba. Ta san ko ta ce a'a, ba ta bakinta za ta yi, kuma ita ma tana son kasancewar su tare. Suna shiga ce, "Me zaki ci?" Ta ce naman kaza take so. Ya zaro ido ya ce, "Baby na ya janyo kwaɗayi? Ok, ki yi wanka in je in siyo miki ko in taimaka miki." Ta ce za ta iya. Sannan ya fice gidan mama ya fara zuwa. Cikin gidan ya shiga kai tsaye, tana ganin shi ta miƙe, "Lafiya? Me ya samu Safinar?" Kallonta ya fara yi wani iri kafin ya ce, "Lafiyar ta ƙalau, tana ma gida, kayanta zan ɗauka." Ta ce, "Ban gane kayanta ba.
Komawa asibitin kai ko yaya? An sallame ta, na kai ta gidana, shi yasa na zo ɗaukar mata kaya. Ɗan wofi, to ba za ka ɗauka ba kuma ba kayan da za ka ɗauka, ka koma ka ɗauko min yarinya yanzu ka dawo min da ita. Ok fine. Ki yi sadaka da kayan, za mu siya sabo. Ai akwai kuɗin siyar. Ka ji min mara kunyar yaro? To tun ba a haifi uwarka Halima ba nake riƙe kuɗi. Ni za ka faɗa ma arziki? Mu da muka gada gaba da baya. Dama ɗaukar magana ya kai shi kuma ya samu haka, ya ƙunshe dariya ya fita abin shi tana ta mi bambami. Ya tafi gidan uncle ɗin shi, ya samu Aunty Nina, ta tambaye shi mai jiki, ya ce ta ji sauƙi, an sallame ta. Ta ce Allah ya ƙara lafiya, ya ce amin. Ya tashi ya koma ɗakin shi, sai da ya ɗauki wasu abubuwan kafin ya fice daga gidan. Wani shopping mall ya wuce, sai da ya mata sayayya sosai na kayan amfaninta, har innerwears masu kyau da tsada. Jin shi yake cikin nishaɗi da tsananin farin ciki. For the first time yana farin cikin shi sayayya da aljihun shi. Ya yi ɓarin kuɗi sosai kamar zai haɗa kayan aure. Duk mafi yawanci kayan da ya ga ta fi mu'amala da su ne duk ya kwaso mata masu tsananin kyau. Daga wurin direct Chicken Republic ya wuce, ya yi odar masu zafi haɗe da ice cream da fresh milk kafin ya kama hanyar gidan shi. Safina kuwa tana fitowa wanka ta ji ƙarfin jikinta har ya kwanta, ta dubi tsarin ɗakin kawai ta ji tana buƙatar canza tsarin. Cikin minti 30 ta gyara ko'ina har zuwa main falon da yake ba wanda take cikin shi ba. Sai da ta gama ta feshe ko'ina da air freshener mai ƙamshin gaske kafin ta koma kicin ta fara gyarawa. Tana cikin aikin ne ya dawo tun daga falon ya fuskanci canjin. Cikin tsananin mamaki ya ƙarasa ɗakin, sai da ya ajiye kayan da ke hannun shi kafin ya fara neman ta. Ya yi mamakin ganin ta a kicin, cikin mamakinta ya ƙarasa cikin sanda. Jin mutum kawai ta yi a bayanta ya rungumo ta. Jin ƙamshin jikin shi ya sa ta fahimci cewar shi ne, ta yi ajiyar zuciya. Yana shaƙar ƙamshin jikinta, "Pretty, wace ki yi aikin wahala? Ina da mai gyara min gida, kar ki kuma wahalar min da baby. Nan gidanki ne. Ki huta kawai. Allah ya hore mu mai gidanki arzikin da zaki huta. Ba na son kina wahalar min da kanki." Ya karɓe ɗan ƙaramin towel ɗin da ke hannunta ya ajiye, ya ɗauke ta cak bridal style ya wuce da ita falo. Haka ya ajiye ta kamar ƙwai, ba abin da take yi sai kallon shi cikin son shi da ke ƙaruwa a zuciyarta. Cikin sigar tarairaya da kuma ƙauna yake bata kayan naman da ya siyo mata. Sai da ta ci sosai ta ƙoshi, sai da ta ji za ta yi amai, ta ce mai ya isa haka. Ya bata ice cream ɗin ta sha sosai kafin ta miƙe zuwa cikin ɗakin, yana bin ta da kallon so da kuma burgewa. Yanda take tafiya komai nata na motsi kamar da gayya, sai da ta shige kafin shi ma ya ci nashi. Yana gamawa ya tattara sauran ya sa a firij kafin ya shiga ɗakin ya samu tana sallah. Shi ma wucewa ruwa kafin ya tayar da nashi sallar. Tana idarwa ta koma bakin gadon ba tare da ta cire hijab ɗin ba, saboda kayan jikinta ne kawai kuma ba ta son ta mayar da su, daga ita sai towel, shi yasa ta ƙi cire hijab ɗin. Yana idarwa ya fita tare da shigowa da kayan da ya siyo, tana kallon shi da manya-manyan ledoji, sai da ya gama shigowa da su kafin ya zauna gab da ita. "Pretty, ga kayanki kafin ki samu lafiya, mu je ki siya duk abin da ke so." Ya fara zazzage kayan tana kallon shi, duk mamaki ya cika ta don ganin irin uban kayan da ya judo mata. Har cikin zuciyarta ta yi farin ciki don duk irin kayan da take amfani da su ne. Cikin jin daɗi ta ce, "Na gode, Allah ya saka da alkhairi." Ya ji daɗin addu'ar da ta yi mai, ya ce, "Me idan miji ya yi ma matar shi siyayya? Ai dole na ne. Safina, me zan yi da dukiyar da na tara da wanda iyayena suka tara min? Ni yanzu burina kawai ki kasance da ni, idan ina tare da ke komai nawa zai daidaita. Ke ce farin ciki na," ya faɗa yana mai janyo ta jikin shi da kuma my unborn child, tare da shafa mararta ta kan hijab ɗin. "Pretty, me yasa ba kya son yi min magana wai? Rashin yin maganar ke na damuna. Ni na fi son ko faɗa ne ki riƙa yi min. Ina son jin muryar ki, tana sa ni farin ciki. Ko kin daina sona ne?" Ta ce, "Sagir, ka sani da ba na son ka da ban biye maka ba mun zo nan. Amma Sagir, ba ka ganin zaman mu ya haramta?" Ya rufe mata baki. "Pretty, ko zaman mu bai dace ba, su ne sanadin haramtacciyar soyayyar da muke yi. Ke kin sani ba za mu iya rayuwa ba tare da juna ba. Ga kuma rabon da Allah ya ba mu. Pretty, cikina na halas ne. Ina son kayana, ina son in cire abuna, ina son mu rene shi tare. Ba na son ki yi min nisa a halin yanzu. Ki taimake ni, ko da aurenmu ya haramta. Ina son mu kasance tare, ba zan iya rayuwa mai kyau ba idan har ba kya tare da ni." Ya matso da ita jikin shi sosai. "Pretty, me kike yi da wannan katon hijab ɗin bayan muna tare? Ki cire shi in kalli kayan kallon da ke jikin matana." Ya sa hannu tare da cire hijab ɗin, ta riƙe ya fisge cikin sigar wasa. Garin cirewa Towel ɗin ma ya kwance cikin sauri, ya kai fuskar shi kan abin da ya fi ƙauna, ya fara gogawa tare da ƙara rungume ta da hannayen shi. Cikin lokaci kaɗan ya dulmiya ta cikin duniyar masoya, suka fara sarrafa junansu. Yau ma sai da ya da gaske kafin ya samu ta haƙura. Cikin sigar lallashi ya ce, "Baby, na fi ki buƙatar wannan abin, amma ba zan yi wasa da rayuwar baby na ba." Kuka ta fara yi mashi tun yana ce abin wasa ne har ya biye ta suka koma ruwa. Tsotsar shi take yi kamar mai jin yunwa. Haka kawai take jin bakin shi yana mata daɗin tsotsa kamar kar ta daina. Sai da suka samu natsuwa kafin ya janyo ta jikin shi ta ce, "Wanka nake so in yi yanzu." Ya ce, "Okay." Shi yana mata sai da ya taya ta ta yi kafin ya yi nashi, ta riga shi fitowa. Ta kwanta kafin ya fito, yana zuwa ya fuskance ta tana kallon lips ɗin shi. "Baby, kina son ƙari ne?" Ta ɗaga mai kai, ya matsa da fuskar shi daidai saitin fuskar ta. Sai da ya fara tura mata harshen shi cikin baki, carab ta tafke abinka da mai jira ta fara tsotsa sai da ta yi bacci. Ta masu sauraro, a nan za mu dakata. Ni Mama Hibba nake muku fatan alkhairi.
Piano on the beat.